Ka zo ka shiga setting ɗin wayar nan kamar haka. Idan ka shiga setting ɗin nan kamar haka, abinda za ka yi na gaba, sai ka zo wani wuri, ga wani wuri nan da aka Alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wata hanya mai abun mamaki wanda da zarar budurwarka ta ɗauki hoto, kai tsaye zai shigo cikin wayarka ba tare da ta san haka ba. To amma kafin in nuna muku yadda ake yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ko kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun ba ku amsa. To kamar yadda na ce, abin da nake so in nuna muku wata hanya ce wanda zai burge ku, kowa da kowa zai burge shi. Misali, da zarar budurwarka ta ɗauki hoto, ko ɗanka ko wani naka, da zarar ya ɗauki hoto da wayar shi ko ta ɗauka da wayarta, kai tsaye hoton zai zo ya shigo cikin wayarka hankali kwance ba tare da sun san haka ba. To wannan hanya tana da matuƙar amfani, amma sai kun daure kun kalli bidiyon har ƙarshe don ku fahimci yadda abun yake. Domin kuwa idan har ba ku tsaya kun kalli bidiyon har ƙarshe ba, to ba za ku fahimci yadda yake ba. Sannan kuma zai iya kasancewa ku yi shi ba daidai ba, ku ga abun bai burge ku ba, abun bai maka ba. Sannan yana da kyau kuma kowa ya mallaki email address, ko in ce Gmail, domin dole sai da Gmail shine wannan abu yake aiki. Sannan kuma ire-iren waɗannan abubuwan da ake hacking, ana irin waɗannan trick, yana buƙata a ce ka samu wani extra Gmail account. Misali, ka samu wani Gmail na daban wanda cewa ba da shi kake amfani da wasu abubuwa da suka shafi document ɗinka ba, saboda a kowane lokaci idan kai kuskure za a iya kulle maka wannan Gmail ɗin, to kaga ka rasa kayanka kenan. Abin da za ka yi shine, farko za ka zo ka anshi wayar ɗanka ko wayar matan naka ko wani naka ko wayar budurwarka, ka ansa a hannunka. Abin da za ka yi da farko kawai, za ka zo sai ka shiga setting. Misali, za ka zo ka shiga setting ɗin wayar nan kamar haka. Idan ka shiga setting ɗin nan kamar haka, abin da za ka yi na gaba, sai ka zo wani wuri, ga wani wuri nan da aka rubuta account. Inda aka rubuta account, kun san na riga na yi muku bayanin cewa ya kamata a ce a sa Gmail. Idan ya kasance ba Gmail a kai, to nan za ka zo ka danna add Gmail. In kuma da Gmail, za ka tarar ga Gmail nan akan wayar. Idan kuma ba Gmail, sai ka zo ka danna add kamar haka. In ka danna, sai ka zo sai ka zaɓi Gmail. Gmail zai searching kamar haka, zai kai ka inda za ka sa Gmail account ɗin wanda ake buƙata, wanda idan za ka ɗora akan wayar. Kun gani? To da yake ni na riga ina akwai Gmail akan wannan wayar wanda na riga na ɗora kamar haka, to shikenan, yanzu wannan Gmail ɗin da na sa shine zan maku gwaji da shi. Bayan an yi haka, abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, akwai wani application wanda cewa kowace wayar Android tana zuwa da shi. Wannan application ɗin in dai Android ne tana zuwa da shi ba tare da wani matsala ba. Abin da za ka yi kawai, za ka zo wurin searching nan gurin ka duba. Idan ma baka da shi, to sai ka ɗauka. Abin da za ka rubuta, za ka rubuta Photos kamar haka. Idan ya kai ka, zai kawo ka wannan tsarin. To kaga abin da nake, kaga wani abin da za ka je kai downloading nan. Misali, wannan shine za ka yi downloading. Kowace Android tana zuwa da shi. Yanzu kaga wannan yana buƙatar update. To ba updating ɗin zan yi ba. Abin da zan yi kawai shikenan, na nuna maka ne saboda za ka fita. Zan fita daga wannan. To abin da za mu yi, bari in fita mu koma baya. Idan ka riga ka yi downloading wannan application ɗin ka ɗora shi, to abin da za ka yi na gaba shine, bayan ka shiga ka ɗora Google account ɗin nan, sannan kuma ka yi downloading wannan application ɗin, sai ka zo ka buɗe application ɗin kamar haka.
Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, to bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kun ga yanda zai zo. To abinda za ka yi nan wurin, ga wani hoton nan, hoton Gmail ɗin, sai ka lura da shi misali. To in ka danna shi, kaga zai tabbatar da Gmail ɗin ne a kai wanda ka sa, gashi a nan gurin tukunna. Sannan bayan ka tabbatar da shi a nan, shikenan. Daga nan gefe kuma ga wasu layuka nan guda uku. Misali, zaka zo ka shiga wannan layukan guda uku. Da ka buɗe, kaga zaka ga zai fito maka da wannan fuskar. Abinda zaka yi shine zaka zo sai ka zo ka shiga cikin setting. Misali, saboda duk ka samu saita komai da komai, sai ka shiga cikin setting. Daga nan sama gashi nan zaka ga backup and backup. Daga sama nan sama sai ka zo ka danna akan shi. To kun gan shi, gashi nan a rufe. Sai ka zo ka danna wannan alaman, sai ka buɗe shi. Kun ga ya buɗe. To bayan ya buɗe, nan gurin sai ka zo ka danna akan wannan. Idan ka danna kan alamun Gmail ɗin nan, yanda zaka tabbatar da cewa Gmail ɗin shine wancan na kan wannan shine a wurin. Idan ka tabbatar ka sa shi haka, to abu na gaba da zaka yi, sai ka zo ka fita daga ciki. Bayan ka buɗe wannan, sai ka fita ka koma baya. Misali, bayan ka koma baya, sai ka zo ka sake dawowa, sai ka danna a kai. To abin da zaka yi na gaba shine nan gurin ga wani daga nan sama gashi nan device folder shine gashi nan a zaɓi, ya danganta kowace waya da yanda take zuwa. To abin da zaka yi na gaba shine zaka ga cewa akwai foldoji kala kala. Yanzu misali, sai ka danna a kai. Idan akwai, sai ka zo ka danna ga inda zaka buɗe shi. Misali, idan ka buɗe, to ka buɗe. Da zaran cewa duk wata folder da zaran ka shiga ciki zaka buɗe. Idan ka buɗe shi, duk wata folder da ka gani, idan na kyamara ne, idan ma wani bidiyo ne, duka haka zaka zo ka shiga ka buɗe su. To saboda babu su a wannan misali, to idan bayan ka buɗe, sai ka zo ka fita a ciki. Kaga dai ka zaɓi, ka riga ka saita wannan kenan. Zaka zo ka sake shiga nan wurin setting ɗin nan. Bayan abu na gaba da ya kamata ka saita, ka tabbatar ka sassaita waɗannan abubuwan daidai, saboda idan ba haka ba abun ba zai yi ba. Abin da za ka yi na gaba, bari mu koma cikin setting. To idan bari mu koma cikin setting, akwai wani setting da ya kamata a ce mun saita shi, wanda cewa yana da kyau shi ma ka saita shi tukunna sannan ya fara aiki. Wajen location, share library. Yawwa, misali kamar haka, share library, control. Yawwa, kamar haka. Wannan sete-seten, bayan ka saita wannan, abu na gaba, space, free space. Yawwa, to wannan sete-seten shine ya kamata a ce kayi akan wannan sete-seten shine ya kamata a ce kayi akan wannan wayar kafin ka ba wanda zaka ba wayar. Ka tabbatar ka mai wannan setting a ciki, ka ajiye komai da komai a matsayinsa, wanda cewa shine zai bada dama da zaran hakan ta faru. Yau misali, nan za mu sake shigowa nan gurin. Daga nan ƙasa ga wani setting nan za ka yi update size. Wannan misali, idan ka taɓa shi ka danna, zai baka original video wanda cewa ko hoto wanda cewa kai wannan. Nan gurin za ka zo ka buɗe wannan saboda cellular, idan baka kunna wannan ba, dole sai an yi connecting da wifi sannan abin zai taho. Amma in ka buɗe wannan data, shi har da data zai dinga shigowa. Sannan haka bidiyo ma, idan kana buƙatar bidiyo shi ma ya riƙa shiga wayan naka kai tsaye, za a riƙa turo maka shi. Da zarar an ɗauki bidiyo a wayan, za a tura maka bidiyon ya shiga wayarka. Shi ma za ka iya buɗe wannan setting. Sannan yawwa, to wannan shine asalin sete-seten da za ka yi. A haka to za ka iya ba mutum wayar shi, ka mayar musu da wayarsu, ko ka ba ta wayan ta kai tsaye ba tare da ka ba ta wayan ta kai tsaye hankali kwance. Ka riga ka gama saita komai da komai kenan. To abin da za ka yi na gaba shine, yanzu bari mu je cikin ɗaya wayar. Misali, Mu zo mun shiga cikin ɗaya wayar kenan. Bayan ka ba su nasu wayar, to wannan wayar ita ce zai kasance wayarka. To abin da za ka yi, ita ma tana da buƙatar ka shiga cikin setting. Bayan ka shiga cikin setting, kamar yadda ka bi wannan tsarin, shi ma sai ka ɗora wannan Gmail account ɗin wanda ka sa a wancan ya zama iri ɗaya a kai. Wajen account za ka zo ka yi adding, ka tabbatar da wannan Gmail ɗin ka sa shi kamar yadda suke a nan. To kaga za ka gansu ga su nan kashi biyu. Za ka gansu ga su nan kashi biyu. Ka tabbatar ka ɗora wanda ake tunani. To misali, abin da za ka yi na gaba shine, shi ma za ka zo ka shiga cikin Play Store kamar yadda ka shiga a wancan ɗaya wayar. Za ka zo ka shiga cikin Play Store, sai ka je ka ɗauko wannan application ɗin. Za ka je ka ɗauko wannan application ɗin a cikin Play Store. Za ka ɗauko wannan application ɗin, mafi akasarin wayoyi yanzu dai suna zuwa da shi. To kaga yanzu misali kamar wannan bai da shi, sai ka zo ka install ɗin shi. Misali, za ka zo ka danna install saboda wannan a kai. Ɗan yi haƙuri dai tukunna, saboda bidiyon yana da ɗan tsayi don ku fahimci yadda ake saita komai da komai daidai. Saboda haka in kuka bi a hankali za ku gane abin da nake nufi. Domin wannan bidiyon kai tsaye ne, da zarar wani ya ɗauki hoto zai shigo wayarka kai tsaye, za a maka shi cikin wayarka. Gashi nan dai yana installing, mu ɗan jira shi kaɗan. Kun ga wannan bata zo da shi ba, amma sauran wayoyin duk suna zuwa da shi, amma shi yasa na ce dole zaka zo Play Store ka fara ɗaukan wannan abun. Gashi nan yana installing kamar haka. Kai samu a caji. Ga wuta nan a ƙasa. Ga ta nan a jikin. Ɗan yi haƙuri da ya danganta yanayin network ɗin ne, ban san me hana me yasa yake delay ba. Ɗan yi haƙuri. Yawwa, to shikenan, kun ga kaga ya riga ya gama wannan. To abinda za ka yi na gaba shine, bayan ya gama downloading, sai ka je ka buɗe shi. Za ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi ma zai baka dama. High storage. To abinda za ka yi bayan ka buɗe shi, to daga nan zama kun ga ga alamar Gmail nan. To za ka zo ka taɓa kan wannan Gmail, sai ma ka taɓa ka zaɓi wannan Gmail ɗin, wannan Gmail ɗin da ka sa a wancan wayan, sai ka dawo shi ma sai ka zaɓe shi. Misali kamar haka, ka gani ga wanda na zaɓa nan wanda yake kai. Kun ga haka za ka zo ka wannan ɗin shi. To bayan ka zaɓe shi, nan gurin za ka zo ka sake shiga wannan kamar sai wancan, haka za ka zo ka saita wannan. To bayan ka samu ka ɗora shi haka, to kamar haka misali, ka riga ka gama sai ka sa Gmail ɗin akan wayanka. To me zai faru daga baya? Abinda za ka yi shikenan. Abinda za ka yi, ka gama saita wannan. Abu na gaba da ya kamata a ce ka yi, komai da komai ya kasance Gmail ɗin shi ma ya zama wannan, ya zama ɗaya da wancan da wannan kenan. To yanzu bari mu gwada ɗaukan hoto a wannan, sai ku ga yanda zai fita a wannan wayar. Yanzu za mu gwada ɗaukan hoto akan wannan wayar, akan ɗaya wayar. In muka ɗauki hoto akan ɗaya wayar, sai mu gwada muku, sai ku ga cewa domin ku fahimci abin da muke nufi. Misali, kun ga yanzu, misali, kun gani yanzu, bari mu ɗauki wannan hoton. Kun gani? To kun ga yanzu na ɗauki hoto da wannan wayar. Tunda na ɗauki hoto da wannan wayar, yanzu abin da za mu yi, bari mu je mu koma cikin wannan ɗaya wayar domin mu nuna muku yadda za ku yi. Bari mu ɗauki ɗaya wayar mu nuna muku yadda za a gano wannan hoton kai tsaye. To sannan a inda za ka gano wannan hoton kai tsaye, ita nan sai ka zo ka shiga cikin Chrome.
Akwai manhaja Chrome browser kan Google. To ta yaya za ka gane haka? Saboda haka in ka shiga cikin Chrome, bayan ya buɗe, sai ka danna sabon tab, sai ka buɗe Chrome ɗin naka ma, shi ma Gmail ɗin da yake kai kan Chrome ɗin ya kasance wanda ka sa ne, wanda ake amfani da shi. Bari mu gani akwai Gmail ɗin akan shi. To za ka zo ka rubuta, sai ka zo ka rubuta www.photos.google.com, wanda za ka rubuta kenan, sai ka je ka yi searching, sai ka danna search. Kai tsaye zai kai ka wannan. To ka gani kai tsaye. To ku lura ku gani, kun ga yanzu dai wannan hoton kai tsaye, kun ga nan gashi ya ce today. Kun ga kai wannan hoton shi muka ɗauka yanzu. Idan kuka lura, kun ga gashi ko kun ga ya shigo cikin wannan ɗaya wayar. Ka gani yanzu ya ɗauki wannan hoton, kun gani today gashi ne ya nuna da duk wasu hotuna da suke kan wancan wayan ma, ga su duk ya zo da sunan ya tura su a nan gurin. To ta wannan hanyar za ka bi, da zaran cewa budurwarka ta ɗauki hoto, ko ƙaninka ko ɗanka ko wani naka ya ɗauki hoto, kai tsaye za a tura maka shi a wayanka ba tare da ya san an yi haka ba. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube.